A lokuta da dama masu iya magana na cewa karen bana shi ke maganin zomon bana. Haƙiƙa idan kana gamo wani lokacin za ka gamu da gabanka. Murja Ibrahim Kunya kenan yayin da ta fito cikin wani bidiyo tana sharar kuka akan an ambace ta da kalmar karuwa. Shin mai jawo mata? Kuma wane ne ya kira ta da wannan kalma? Menene yasa aka kira ta hakan? To jama'a, dama dai Hausawa na cewa wanda bai ji bari ba zai ji hoho, domin dai shi da na sani ƙeya ne a ko da yaushe. Wani bidiyo da yake yaɗa kafafen yaɗa labarai, wato bidiyon Murja wadda aka fi sani da Murja Ibrahim Kunya, wato wannan dai cikakkiyar 'yar TikTok ɗin nan, wadda cikin wannan bidiyo ta fito tana kuka cikin wasu kalamai da suke yanayi da ban tausayi. Duk da kasancewar 'yan TikTok ɗin nan wasu lokuta wasu suna gani ba abin tausayi ba ne, amma Murjar ta ba wasu tausayi matuƙa yadda ta fito tana sharar kuka akan dai wanda zai aure ta. An kira shi an sanar da shi a waya cewa ita ɗin fa karuwa ce, kar da ya sake ya aure ta, domin dai zaman kanta take kuma yawon bariki take. Hakan ya saka Murjar wato ta shiga cikin wani yanayi na kunci a dalilin wanda zai aure ta ya ce kam ya fasa, ba fa zai auri karuwa ba, wadda kuma Murjar ta san wanda ya yi mata wannan al'amari. Ta dai danganta shi da cewa mutum ne wanda yake wa'azi da kuma kira ba Allah, amma kuma ya zo ya yi mata wannan aika-aika, domin dai wannan ɗanyen aiki ne. Kuma ta ce ai rashin aure ne da rashin mijin yasa take wannan tsalle-tsalle, da ta samu guri ta yi auren ainihin zuwa za ta yi ta zauna ba tare da ci gaba da abin da take yi a duniyar TikTok ba. Duk da wasu suna gani tamkar Murjar tana yin wannan ne sakamakon wato neman ta da hukuma suka ce a yi domin a yi bincike a kanta, wadda hakan ya bayu ga wata kotu da aka shigar da ƙaran wasu mawaƙa da 'yan TikTok har da ita Murjar a ciki. Al'amarin da za a iya cewa bai daɗi ba, wanda Murjar ta zo ta yi bidiyo tana barranta kanta da wancan batu cewa ba fa ita Murjar ake nufi ba, duk da kasancewar kai tsaye wato sunayen dai sunanta aka kira kuma hotonta aka wallafa, amma dai ta musanta cewa ba ita ba ce, duk da kasancewar dai ta yi batun ne tamkar a cikin raha, wanda dai ta san ita ɗin ce, amma ƙoƙari take ta kauce domin duba da cewa ita bata zama wata mai laifi da za a ce kotu tana neman ta ba, cewa ita abin da take nishaɗi take da kuma yadda take neman kuɗinta a kafafen sada zumunta. Yanzu dai Murjar ta fito a cikin bidiyo na minti 2 da wasu daƙiƙu, wanda ta fito tana sharar kuka akan dai an kira wanda za ta aura an ce karuwa ce, kuma shi kuma bai ɓata lokaci ba ya ce fa batun auren nan ya fasa shi, ba zai aure ta ba, wanda hakan ya yi wa Murjar ciwo, duba da cewa ta san wanda ya aikata haka a yadda ta nuna, kuma take magana cewa wannan mutumi da ya ta masa Allah isa, kuma Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu tsakaninta da shi. Ba za ta aibata 'ya'yansa ba domin ta ce yana da 'ya'ya mata, amma dai shi ɗin ba za ta yafe mai ba, ba za ta rama abin da ya yi mata akan 'ya'yansa ba, amma dai Allah ya isa ta.
Gaskiya ne kai da kake complain din kana magana cewa aikin addini kake, za ka ɗauki waya ka kira o wanda zan aura ka ce mishi ni karuwa ce saboda biyan buƙatar ka, saboda kana ganin cewa shi yake tare ni kamar kan na zo inda kake ko wani abu kan na zo inda kuke, shine bari a je a yi mai wannan hanya. Aka ɗauke ni aka yi mun conference call aka ce ni karuwa ce. Har sanadin haka a sanadin ka gashi halin da na koma social media ma da nake da a ce na yi aure na zan kasance a halin da nake ciki, da ba zan kasance ina tetal batatal a titin ba, da mutane za su dinga zagi na akan hakki na, wanda kuma kai ne ummul aba'isin da ka janyo mun wannan kace da shi karuwa ce ni kar ya sake ya aure ni. Kana dattijo, kana dattijo, ka manta cewa kai ma kana da zuri'a. Kuma wallahi tallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, kamar yadda na faɗi a baya zan sake maimaitawa, ba zan taɓa yi wa 'ya'yanka mata cewa Allah Ubangiji ya wulaƙanta su ko kuma Allah ya ɗora musu ba, saboda ni kaɗai na san raɗaɗin da nake ji a halin da nake ciki kawo yanzu. Ni kaɗai na san irin kuncin da nake ji, wanda kuma sanadiyar ka ne nake a cikin wannan kuncin. In Allah ya yarda sai Allah ya bi min haƙƙina. Da ka kirawo wanda zan aura ka ce mishi ni karuwa ce, da shi nan ba a yi ba, burin ka ya cika. Kuma in Allah ya yarda sai ka gani, ba zan taɓa yi wa zuri'a ka fatan taɓewa ba, saboda ni ya mace ce Ina burin in haihu, to idan na haihu ba zan taɓa so ni ma in ga 'yata a cikin halin ni 'yasu ba, don haka ba zan wa 'ya'yanka mugun fata ba. Amma kai ɗin da kai min sanadin wannan abun, wallahi Allah ba zan yafe maka ba. Yanda rayuwata ta lalace, yanda nake a social media, ka duba ka ga yadda na koma, Ubangiji Allah ya saka min. Kuma wai ba da bayan haka kai ne kake ikirarin barka sai ka shigar da ni kotu a matsayin mai laifi, wai kotun addinin Musulunci ta ƙauye. Haka na ikirarin idan ina raye, in kana raye sai na yi birsin. Me na yi maka? Mutum na kashe maka? Mutum na kashe ma? Wallahi tallahi ba a sai ni dan dattijai irin ku su tozarta ni su ga mutunci na ba. Ƙarya kuke yi wallahi. Duk abin idan kun fasa kai ni lahi in prison, Allah ya tona maka asiri duniya da lahira. Ka ji ko?